Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan watan 27 cikin watan Oktoba shekarar 2022. Sayarwa ga Allah, sayarwa ga Allah. Karatu na daga Roma Sura 8 aya 35 zuwa 39. Roma Sura 8 aya 35 zuwa 39. Wa zai iya raba mu da ƙaunar Almasihu yake yi mana? Kunci ne ko masifa ko tsanani ko yunwa ko hutanci ko hatsari ko takobi? Kamar yadda yake a rubuce cewa, saboda kai ne ake kashe mu yini zubur, an lissafta mu kamar tumakin yanka. Duk da haka kuwa a cikin wannan hali duka har mun zarce ma a ce mana masu nasara ta wurin wannan da ya kaunace mu. Domin na tabbata ko mutuwa ce, ko rai, ko mala'iku, ko manyan mala'iku, ko al'amuran yanzu, ko al'amura masu zuwa, ko masu iko, ko tsawo, ko zurfi, kai, kowace irin halitta ma, ba za su iya raba mu da ƙaunar da Allah yake yi mana ta wurin Almasihu Yesu Ubangijinmu ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Filibiyawa Sura 1 aya 21. Filibiyawa Sura 1 aya 21. Gama rayuwa a gare ni Almasihu ne, mutuwa kuwa riba ce. Filibiya Sura 1 aya 21. Filibiya Sura 1 aya 21. Gama rayuwa a gare ni Almasihu ne, mutuwa kuwa riba ce. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Sayarwa ga Allah, sayarwa ga Allah, wato ana mana tambaya ko mun sayar da kanmu ga Allah, ko mun ba da kanmu, mun ba da rayuwarmu ga Ubangiji Allah. Kaunataccen Ubangiji, wani mai bishara ya yi tafiya zuwa wani ƙauye don nufin yin wa'azin samun cetuttuka zuwa ga mulkin Allah. Manufarsa ta yi nasara sosai, kuma yawancin ƙauyen sun ba da rayukansu ga Kiristi, wato sun karɓi Yesu a wannan ƙauyen. Bayan ya shafe wasu watanni tare da su, sai ya sake yanke wata shawara na zuwa ƙauye da ke gaba, don su ma ya samu ya lashe rayukansu zuwa ga Allah. Mutanen garin sun shaida masa cewa akwai zakuna tsakanin ƙauyukan nan biyu, wato tsakanin ƙauyensu da ƙauyen gaba. Kuma idan wani ya yi yunƙurin tsallakawa tsakanin ƙauyukan nan, to lalle zakoki za su cinye shi. Duk da haka mai bisharan ya nace sai ya je ƙauyen nan na gaba don ya yi musu wa'azin bishara. Da ganin ba zai ja da baya ba, sai ɗaya daga cikin mutanen ƙauyen shi ma ya yanke shawarar cewa zai yi gaba ya jagoranci shi wannan mai bisharan, domin zakokin nan idan suka fito sai su cinye shi, sa'an nan sun koshi, hakan nan kuma shi mai bishara zai ci gaba ya je inda zai je, wato zuwa wannan ƙauye domin yin wa'azi. Shi wannan ɗan ƙauyen gaba ɗaya ya sayar da kansa ga Allah kenan, wato ya mika rayuwarsa ga Ubangiji Allah. An sayar da shi har ya yadda ya ba da ransa domin a yi wa masu zunubi wa'azin bishara. Tambaya a gare mu, kaunatattun Ubangiji, shine, kun sayar da kanku ga Kiristi, wato kun ba da rayuwarku ga baki ɗaya ga Ubangiji Yesu Kiristi? Yahaya Sura 12 aya 25, Yahaya Sura 12 aya 25 ya ce, wanda yake ƙaunar ransa zai rasa shi, amma kuma wanda yake kin ransa a cikin duniya, to zai kiyaye ta har rai madawwami. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk wanda ke son ransa, ƙaunar ransa har bai ya iya yi ma Allah wani aiki na ba da ransa ba, to wannan zai rasa ransa. Amma kuma duk wanda ya ƙi ransa domin ya yi wa Allah Ubangiji, ya nuna wa Allah ƙauna, to Littafi Mai Tsarki na gaya mana cewa irin wannan zai samu kiyaye ransa har abada. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A lokacin da nake malami a jami'ar Ilorin, akwai wani ƙauye da mutane suka tsani Kiristoci, wato ba sa son Kiristoci ba, har sukan iya kashe duk wanda ya je wurin yin wa'azi. Sai na tara mutane na kuma muka je wurin nan, wato wannan ƙauye, muna wa'azi gida-gida. Haka kuma muna raba fallen takarda masu kalmar Allah, wato abin da a turanci ake ce tract. Sau biyu an kai karanmu ga shugaban ƙauyen nan, kuma ya kira mu, sai muka gaya masa cewa muna raba fallen takarda ne kawai kuma muna magana da mutane. Da duhu ya fara yi, sai jama'a ta suka ba da shawara cewa mu tafi, wato mu bar garin tun da dare na yi. Amma sai na ce musu, za mu jira mu nuna fim da muka tsara cewa za mu nuna. Dama mun yi niyya in dare ya yi za mu nuna fim. Sai na ce za mu zauna mu yi haka. Bisa ga ɗaukakar Allah, waɗannan mutanen ƙauyen sun fito don kiran bagadi da daren, sun kuma mika kansu ga karɓan Yesu Kiristi. Godiya ga Allah domin waɗannan mutane sun karɓi Yesu Kiristi a wannan dare. A yau, a cikin wannan al'umman, wato wannan ƙauyen, akwai ikkilisiyoyi da yawa na fansassun ikkilisiyan Kiristi na Allah, wato RCCG. Al'ummar yanzu sun sami nasara ga Kiristi domin an sayar da mu ga Allah, kuma ba mu guje wa kalubalen yin wa'azin bishara a cikin yanayi na gaba ba. Wato, kaunataccen Ubangiji, da yake mun sallamar da kanmu ga Ubangiji Allah, mun miƙa kanmu, mun sayar da kanmu. To, wannan ya sa ba mu ji tsoron gaba da ake fuskantar mu da ita ba. Duk da kutsi da muke fuskanta, mun ci gaba mun yi wa'azin bishara, kuma godiya ga Allah sun karɓi Ubangiji, kuma a yanzu haka har ma da ikkilisiyoyin ɗarikar mu ko ta ina a baje a wannan kasan. Godiya ga Allah. Kaunataccen Ubangiji, idan mutum yana ƙaunar ransa ko ranta har ba za su iya kasada ta don bisharar Almasihu ba, wato idan mutum yana son ransa har baya son wani hatsari ko ya shiga wani kasada domin bisharar Ubangiji, to lalle irin wannan mutum zai rasa ransa. Allah baya sha'awar ku idan ba ku sayar da kanku gaba ɗaya a gare shi ba, wato duk wanda bai miƙa kansa ga baki ɗaya ga Ubangiji ba, to Allah baya sha'awan irin wa'yannan. A cikin Wahayin Yahaya Sura 3 daga aya 15 zuwa 16, Wahayin Yahaya Sura 3 daga 15 zuwa 16 ya ce, "Ku yi zafi ko kuma ku yi sanyi, idan kun yi ɗumi, zan tofar da ku daga bakina." Ko dai an sayar da ku gare shi ko kuma ba a sayar da ku domin shi ba kwata-kwata. Wato, kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa Ubangiji kai ya fi so ma in mutum bai yi zafi domin sa ba, to ya yi sanyi gaba ɗaya, a san ya kasa domin a taimake shi. Amma mun san cewa wanda yake da ɗumi, wato wanda yake saka-saka, to yau yana zafi, gobe yana sanyi, ba san inda yake ba, ba ma san wane taimako za a yi masa ba. Kuma irin waɗannan ne Ubangiji ya ce zai tofar da su daga bakinsa, wato zai zamanto ya ƙi su, ya yashe su. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. A ƙarshe aka ce mana mu zaɓa, ko mu zama na Ubangiji ko kuma mu ƙi shi gaba ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama nasa, mu sayar da kanmu a gare shi gabaki ɗaya, mu mika kanmu, mu mika rayuwarmu. Haka kuma a ƙarshe aka ce mu yi zaɓe cikin hikima a yau. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. An ja hankalinmu ga nazari wanda tambaya ce.
Kamar haka: shin da gaske an sayar da ku ga Allah? Nazari tambaya ce wanda tana cewa, shin da gaske an sayar da ku ga Allah? Bari Ubangiji Allah ya sa ansar mu ta zamanto i, an sayar da ni ga Allah, na mika kaina ga Allah. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 2 har zuwa 3. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 2 har zuwa 3. Kaunacecen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.